Tambayar ka ita ce, ka ce shin mutum zai iya siyo Pi daga exchange kuma ya zo ya saka shi a lock up? Da gudu ma. Wato wannan issue ɗin ya ƙi tafiya, kuma abin da ya sa ya ƙi tafiya saboda wasu Allah ya sa har yanzu su suna na akan bakansu kan cewa Pi ɗin exchange ba iri ɗaya bane da Pi ɗin da kake cikin wallet ɗinka. Mun yi bayani, mun yi bayani, amma ina. To ba zai za mu gaji ba. Abin da ke faruwa shine exchange ɗin kala biyu ne ai. Akwai exchange wanda suke an yi musu KYB. An fahimce ni, wanda core team sun musu KYB, sun ba su dama su sai Pi ko su sai da Pi. Har su core team ɗin suke ɗauko Pi ɗin daga wallet ɗinsu su ba su, ma'ana su zuba a cikin na liquidity, wanda in ka zo siye za ka siya ciki, ko in ka zo siyarwa za ka zuba ciki ka ɗebi dollars. To tunda ko haka ne, to wannan lafiyayyen Pi ne. To ta ya za mu gane exchange ɗin da suke da KYB? Wanda suke dealing a Najeriya dukansu suna da KYB. Daga cikin abin da ake nufi da KYB shine fa core team za su tambayi exchange, a ina da ina kuke yin hulɗoɗinku? Za su ce mu ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza. To ina da ina kuke da license na gudanar da wannan hulɗoɗi? To idan suka gaya musu, za su ce to inda kuke da license kaɗai nan za ku yi hada-hada Pi ɗinmu. Shine fa. To so da haka kamar irin su Bitget da OKX da shauransu, wanda duk kuka ga suna hada-hada da Pi ɗin 'yan Najeriya, to suna da license da Najeriya. To tunda haka ne, Pi ɗin 'yan Najeriya da ake kaiwa wurin a siyar da wanda suke saye duka Pi ne. Ya za ka tabbatar? Shine in ka ba da wallet address ɗinka wadda ka yi mining da Pi ɗinka da ka yi mining, za ka ga ya shige ya ƙirga. Domin idan ba Pi ɗin gaske ba ne, idan ya shigo wani token ne kamar yadda wasu suke cewa, to idan ya shigo wallet ɗinka wurinsa zai samu ya tsugunna ka gan shi a ciki. Za ka gan shi Pi IOU daban, Pi normal daban, haka za ka gan shi. Amma in dai ka gan shi ya shiga ya ƙirga, to it means blockchain ɗin ya yadda cewa wannan Pi ɗin Pi ne. Domin na gaya mana shi Pi blockchain yana amfani da minting system ne, ba mining system ba. Bi ma'ana minting system an riga an creating coins ɗin, tokens ɗin already suna kan blockchain ɗin. Budget ake yi, duk sakan 3 za a sake budget. Wannan token ɗin guda biliyan 100 suna nan, budget yake duk block ɗaya da ya creating, to budget aka sake cewa yanzu wane ya karɓi guda kaza, wane guda kazan sananan, wane guda kazan sananan, wane ya karɓi guda, kamar haka fa ake yi. So it means idan kaga ya ƙirga maka guda, kana da guda 10 aka turo maka guda 10, kaga ya ƙirga maka 20, kenan ka shiga cikin budget ɗin wannan block ɗin, cewa yanzu kana da Pi guda 20. Kuma daga ina ka samo shi? Shine daga wane, shine ya tura maka. So yanzu haka shi wane nasa ya koma guda kaza. So kama haka ake. So da haka blockchain ya san kowane token, in ya karɓe shi to nasa ne. Ba ta yadda za ka turo token daga Ethereum ya taho cikin blockchain ɗin Pi, ko daga Bitcoin ya taho blockchain ɗin Pi, ba zai yiwu ba. So idan kuma a'a kana nufin token ne da aka kirkira kamar yadda ake kirkira USDT da su Sidra da shauransu akan Ethereum, to idan ka ce haka, to idan ka sako shi a wallet ɗin Ethereum ɗin, to za ka ga Ethereum native token daban, haka kuma wancan token da aka kirkira daban. Haka in ka shiga wallet ɗin Ton, za ga Ton ɗin daban, Dogs daban. Dogs kirkirar shi aka yi akan blockchain ɗin Ton, Ton daban, Dogs daban, shauran duk coins da aka kirkira akan blockchain ɗin daban kuma. To amma idan ya ƙirga, so ba zai yiwu dan kayi mining na Ton an zuba maka ba kuma ya shigo wallet ɗinka kuma ya ƙirga akan Ton, kaga kana da Ton guda kaza. A'a, ba zai yiwu ba. So haka shi ma Pi in ya ƙirga maka to shine. To sai dai issue ɗin da yake faruwa wasu su je lock up su ga yaƙi shine in sun exceeding ɗin lock up a abin nan ɗinsu, a gauge nasu. Misali, kaga wanda an ce 200% za ka iya kullewa, sun faɗa sun maimaita 200% za ka iya kullewa. To amma sai ka sai Pi da yawa sai ka kulle 200% ɗin, ko ka nemi ka kulle over 200%, za su ce maka ba zai yiwu ba. Saboda haka ka rage shi ka mai da shi 200% shine za ka kulle zai yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa bayanin ya fito fili.